A cikin shirin za a cewa hukumomi a jamhuriyar Nijar sun cafke wasu mutane 10 da ke safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasa da ƙasa. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana shirin sana'a amsoshin tambayoyinku. Sai kuma shirin wasanni a takaici. Amma fa duka sai mun fara rashin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Mayakan Hamas da ke iko a zirin Gaza sun kai wani hari da ba a taba ganin irinsa ba a kan Isra'ila, inda suka harba dubban rokoki a daidai lokacin da mayaƙan Hamas da dama suka kutsa cikin kan iyakar da ke da tsatsauran matakin tsaro a wurare da dama, tare da yi wa ƙasar da mikiya a ranar hutu. Isra'ila ta ce akalla mutane 40 ne suka mutu. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila tana cikin yaƙi, kuma ya kira da a tattara tarin sojoji. Mamayar ta sake farfado da tarihin yaƙin shekarar 1973 kusan shekaru 50 zuwa yau. Wani babban dan majalisar dokokin Amurka ya ce Amurka ba ta son yanke hulɗar tattalin arziki da China, ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma tana neman daidaiton yanayi da kamfanonin Amurka za su yi aiki cikin 'yanci da walwala. Shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Chuck Schumer yana jagorantar tawagar 'yan majalisar dokokin zuwa ƙasar China karon farko tun daga shekara ta 2019. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu take ƙara taɓarɓarewa, yayin da jami'an China da na Amurka suke ƙoƙarin asasa yiwuwar wata ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu, Joe Biden da Xi Jinping, a watan Nuwamba. Schumer ya kuma zargi kamfanonin ƙasar China da rura wutar rikici ta hanyar samar da sinadarai domin samar da maganin opioid a Mexico. Kasashen Ukraine da Rasha sun kaddamar da sabbin hare-hare a kan juna a yau Asabar. Harin da Ukraine ta kai ya kashe mutum guda a yankin Belgorod da ke kan iyakar Rasha, a cewar gwamnan yankin. A ɓangare guda kuma, Rasha ta kai hari da makami mai linzami a yankin Odessa na Ukraine a cikin dare. Jami'an yankin sun ce mutane huɗu suka jikkata a harin da aka kaddamar daga yankin Crimea da Rasha ta mamaye. Dakarun Rasha sun kakkaɓo jirgin saman Ukraine maras matuki a kusa da birnin Moscow da sanyin safiyar yau Asabar, a cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha na TASS. A halin da ake ciki, masu fashin baki na cewa hotunan tauraron dan Adam suna nuna dogon jerin gwanon taragon jigilar kaya da ba taɓa gani ba a tashar jirgin ƙasa ta Tumangang na Koriya ta Arewa da ke kan iyakar Koriya ta Arewa da Rasha. Sun ce zirga-zirgar jiragen ƙasa ta yawaita sosai akan yadda aka saba gani a cikin shekaru 5 da suka gabata. Tana kuma nuna yiwuwar wataƙila Koriya ta Arewa na samar da makamai ga Rasha. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A yayin da ake ci gaba da neman tallafi ga miliyoyin 'yan ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita rayuwarsu, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Alhamis ta yi gargaɗin cewa al'ummar Sudan na rayuwa ne cikin mawuyacin hali, kuma suna cikin haɗarin taɓarɓarewa idan duniya bata tashi tsaye don taimaka musu a lokacin da suka fi buƙata ba. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa Sudan ta zama ƙasar da ta fi yawaitar matsalar gudun hijira a duniya cikin gaggawa, tun bayan da wasu manyan hafsoshin soja biyu suka jefa ƙasar cikin yaƙi kusan watanni 6 da suka gabata. Kimanin mutane miliyan 5.400 ne suka bar gidajensu zuwa cikin Sudan ko kuma ƙasashe makwabta a matsayin 'yan gudun hijira. Wannan na nufin kimanin mutane fiye da 300,000 a kowace rana, da yawa kuma suna gudu ne ba tare da komai ba sai tufafin da ke jikinsu, in ji Clementine Nkweta Salami, jami'ar ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan. Akalla mutane 15 ne suka mutu, kana wasu 40 kuma suka jikkata bayan wata girgizar ƙasa da ta afku a yammacin ƙasar Afghanistan a yau Asabar, kamar yadda wani jami'in kula da bala'i ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Alƙaluman sun samo asali ne daga rahotannin farko daga gundumar Zinda Jan da ke lardin Herat, in ji Mula Jan Sayek, kakakin ma'aikatar kula da bala'o'i ta Afghanistan. Ma'aikatan ceto a India sun sami gano ƙarin gawarwaki yayin da suke tona baraguzai da ruwa mai tsananin sanyi a cikin fafutukar neman waɗanda suka tsira bayan da wani tafki ya tumbatsa ya kuma fasa wata madatsar ruwa. Ɗaruruwan ma'aikatan ceto sun sake gano wasu gawarwaki shida da sanyin safiyar yau Asabar, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 47. Akalla mutane 150 ne suka ɓace.
Ambaliyar ta fara ne da tsakar daren Laraba a lokacin da ruwan wani tafki mai kankara ya cika, inda ya tumbatsa ya kuma fasa babbar madatsar ruwa ta jihar Sikkim.
Murtala Faruk Sanyin da ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Jamhuriyar Nijar reshen jihar Agadas ta yi nasarar cafke wasu mutane 10 da ke safarar miyagun ƙwayoyi a tsakanin ƙasa da ƙasa. A daidai lokacin da ake mayar da Nijar a matsayin hanyar safara zuwa gabashin Afirka da ma yankin Turai. Wakilin Muhammad Mahmud na ɗauke da wannan rahoton.
Kwayoyi samfurin tramadol da wiwi da kokain da kuɗin suka kai fiye da miliyan 260 na sefa, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta gabatar ma hukumomin jihar Agadez da kuma manema labarai, waɗanda ta ce jami'an ta suka kama a hannun wasu mutane akalla 10, waɗanda bakwai 'yan Nijar ne, ukun kuma 'yan ƙasashen waje. Hukumar ta kuma gabatar da wata mota da babura biyu da wasu kayayyaki na daban waɗanda masu safarar ke amfani da su domin kai ƙwayoyin zuwa ƙasashen ƙetare. Kabiru Idi Kanta shine shugaban hukumar da ke yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Agadez.
Aikin da muka yi ya ba mu damar muka kama mutum 10 saboda safarci da sai da na miyagun ƙwayoyi. Cikin mutanen nan 10 da muka kama, mutum uku ba 'yan ƙasar Nijar ba ne ba, 'yan ƙasashe ne na ƙetare. Ko da Iblis mun samu wadda ta kai adadin da ya hi kilo 3. Kudinta suna hin miliyan 200 na Faransifa. Mun kama wiwi, kudinta ana iya kiyasta su zuwa kawai miliyan 3. Mun samu ƙwayoyi na tramadol, darajar su bisa kasuwanci yana iya kai kuɗin da suka kai miliyan 4. Mun kama mota V8, mun samu moto guda biyu. Su ne su masu wanga safarci na mayagun ƙwayoyi suke amfani da su don su ɗauko ƙwayar daga wani wuri su kai ta wani wuri.
Jihar Agadez dai ta zama wata hanyar da masu safarar miyagun ƙwayoyi ke bi domin kai kayansu zuwa ƙasashen arewacin Afirka ko Turai. Mafari kenan da hukumomin jihar Agadez suka yaba ma jami'an tsaron a wannan aikin da suka yi na kama masu safarar miyagun ƙwayoyi. Abdurrahman Turawa, magajin garin Agadez.
Jihar Agadez ta zan hanya ce ta taya da wannan ƙwaya. Wanga aikin ana yin shi saboda tsaron ƙasa. Kenan jami'an tsaro ba su kwana, suna ƙoƙari dare da rana saboda su kare al'umma da dukiyarta. Wannan ƙwaya yau cikin jiha Agadez ta zan babban matsala, inda yau matasan mu muka diba mafi aksari da yawa suna cikin wani hali na rashin hankali game da shan wannan ƙwaya.
Safarar miyagun ƙwayoyi wani babban laifi ne da dokokin Nijar suka tanadi hukunci akan dukkan wanda aka kama da hannu a ciki. To sai dai babban alkali mai shigar da kara na Agadas, Harimar ta Muktar, ya bayyana cewa wannan aikin da jami'an tsaron ke yi aiki ne da ke buƙatar goyon bayan al'umma da kuma gwamnatin Nijar.
Mai yau lokaci wannan ƙwaya tana hitowa daga wajen Najeriya. Akwai wadda ke hutuwa da wajen Cotonou, Lome, duka sai ta biyo in ta zo nan Agadez ba tsayawa ba take, suna wucewa da ita. Wannan masiba ita ce ta damu jama'a Agadez, kuma ita ce ake so jami'an tsaro duka su kawo goyon bayan su saboda aiko kowa ga wannan annoba da ta dami jama'a gaba.
Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don ƙara zuba ido akan hanyoyin zirga-zirga, musamman ma iyakokin ƙasar Nijar, safarar miyagun ƙwayoyi wani al'amari ne da ke ƙara samun gindin zama a 'yan watannin nan, abin da ke nunin buƙatar ƙara dukkan matakai a gwamnatin Nijar da za su ba jami'an tsaron damar ci gaba da yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Hamidu Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gai da Hamid Mahmud, kuma sai shirinmu na gaba.
Wato wakilin tarihin Nufe Alhaji Dauda Ibrahim, wanda ya ce.
A tarihin masarautar Bida ya fara ne daga 1828 a ƙarƙashin daular Usmaniya a garin da ake kira Rabba. Wanda ya kafa wannan daula a garin Nufawa shine ake kira Muhammadu bin Ibrahim, wanda aka fi sani da suna Dendo, wato wanda Nufawa suka kira Malam Manko, Malam Dendo kenan. Shi ɗalibin Malam Shai Usman Dan Fodiyo ne. To ya zo ne daga Garin Bangana a jihar Kebbi. Ya kafa masarautar nan ne akan musulunci, wanda ya bambanta da sarautar jiya a kasan Nufe. Da akwai wani babban malam da ake kira Shehu Abdurrahman. Ya yi hayi da masarautar kafan Nufawa su bar zalunci da ja'ilinci da ake sarauta da shi, ba saurare shi ba. Shine Allah ya zo da Muhammadu bin Ibrahim, wato Malam Dindo kenan. Shi ma ya ci gaba inda Shehu Abdurrahman na ya tsaya, ya yi da su ba saurare shi ba, har ma ya zama yaki tsakanin su, yaki akan yaki, har ma ya zo ya ci nasara, ya ƙwace mulki da mai cin lokacin wanda ake kira Mamman Jiya, wato ya tunin kenan na wancan lokacin. Ya ƙwace mulki, ya haika aka zo ya aika zuwa Gwandu a karɓa tutan musulunci. Aka zo da tuta, ya ba dan shi da ake kira Usman Zaki, ya ba shi tutan mulki, kuma ya ba shi sarautan sarkin Fulani wanda Nufawa suka fi sani da Etsugoyi. Ya yi mulki hali 830 zuwa hali 832 ko uku da babansa ya rasu, wato Malam Dindo kenan, a garin Rabba, wurin da aka fara masarautan Bidda. Bayan haka ya yi shekara 11, sannan kanisa Mamman na bakwai, wato Masaba kenan. Masaba aka ƙwace mulki aka ba Malam Saba. So ya yi mulkinsa daga 841. Daga gurin ya canza garin mulki zuwa garin da ake kira Lade, ya je shekara 6 a gurin. Daga gurin nan mai yakinsa wanda aka fi sani da suna Umaru Bahaushe, shi ɗan Borno ne, shi ya ƙwace mulki da gurin shi da hannun shi, ya ci gaba da mulki, amma ba yarda da shi ba. Fulani ba su yarda da shi ba, kuma Nufawa kuma ba su yarda da shi ba. To haka yi haka hada kai aka ƙwace mulki da gurin daga hannun shi, har ma aka kashe shi. Daga gurin ne aka sansanta rikicin da ke cikin tsakanin Usman Zaki da kanin shi Mamman Saba. So haka ba aka sake ba Usman Zaki mulki, ya dawo Bidda. Daga gurin nan mulkin Bidda aka zama a Bidda da mulki, ci gaba da mulki daga hali 856. Daga gurin ya yi mulki shekara 2 ko 3, shine ya rasu a shekara hali 859. Aka ba kani shi Mamman na Sabau, ake Mamman Saba kenan. Ya ci gaba da mulkinsa daga hali 859 har zuwa hali 873 a garin Bidda. A wurin ne har ma ya yi mulkinsa shekara 14, Allah ya karɓi rayinsa. So da ya rasu aka ba jikan Malam Dindo, wato dan yayansu ne, Umaru Majigi. So a cikin jikokin Malam Dindo shi da ya fara mulki, wato Umaru Majigi kenan. So ya yi nasa daga hali 873 zuwa hali 884. Shi ma Allah ya karɓi rayinsa, shi ne dan Usman Zaki ya ci gaba. Gidaje sun zama uku kenan a tarihin sarautan Bidda da ake cin mulki.
To, ranka dai wakilin tarihin Nufe, diga wannan gidaje ukun kuma fa an ci gaba?
Daga Usman Zaki zuwa Mamman Saba sai Umaru Majigi. Mulki ya koma ga inda ya fara, wato gidan Usman Zaki kenan. Dansa shi na Abdulmalik, wanda aka fi sani da Etsu Maliki, ya karɓa mulki, ya yi nasa daga hali 884 zuwa hali 895. Daga gurin ya yi mulkinsa har zo ya karɓi rayinsa. Da Allah ya karɓi rayinsa, mulki ya koma gidan Masaba. Dansa wanda ake kira Abubakar, Sarkin Abubakar, ya karɓa mulki, ya yi nasa, ya gaji mulki, ya yi nasa daga shekara 895. To lokacin nan ne rikicin Baturai ya fara a nan harewa. So yaki da yaki don ba su yarda da Baturai ba. Haka ne suka yaki, har ma yaki kan haki su huku suka yi shiga yaki da Bubakar. Bubakar ya yaki da Su kafi su ci nasara a kansa. An kama shi ne a ƙasar Bauchi, aka kai shi ƙasar Lokoja a shekara 1902. A shekara 1901 Baturai suka nada sabon sarki mai suna Muhammadu, wanda aka fi sani da Muhammadu Makun, dan Umaru Majigi. Mulki ya koma wannan gidan, ya yi shekara 15. Ya rasu a shekara 1926. Gurin mulki ya koma gidan Usman Zaki, jikan shi wanda ake kira Bello dan Maliki ya gaji mulki. Shine ya fara sayan mota mai suna Matuka, wato motoka kenan. Ya yi mulki shekara 1916 zuwa 1926, wato shekara 10 ne ya yi kan mulki. Ya rasu a 1926. Sannan mulki ya koma gidan Masaba, jikan shi wanda aka fi sani da Etu Saidu, wato Sarki Saidu kenan, dan Yarima Mamuda, jikan Masaba, ya yi mulki a shekara 9. Ya rasu a 1935. Da ya rasu, mulki ya koma gidan Umaru Majigi. Muhammadu ya gaji mulki, Muhammadu Ndayako, wanda aka fi sani da Muhammadu Ndayako dan Muhammadu Maku, ya yi mulki shekara 27, wato ya fara mulki ne daga 1935 zuwa 1962. Da ya rasu, mulki ya dan canza, maimakon da zai je gidan Usman Zaki, sai kauce zuwa gidan Masaba.
To kuma to me ya faru aka dan samu wannan canjin haka?
An dan samu an matsala kenan, shine Usman Sarki ya yi mulki, wato dan Sa'idu kenan, daga 1962 zuwa 1968. Daga gurin sai aka ba mulki, aka ƙwace mulki, aka ba Sarkin Musa Bello, wato dan Bello kenan. Ya mulkinsa daga 1969 zuwa 1975, wato shekara 6 kenan. Da ya rasu, mulki ya sake koma gidan Umaru Majigi. A gidan Umaru Majigi, Sarki Umaru Sanda Ndayako ya karɓa mulki daga 1975, wanda Turawa ke cewa 1975 zuwa 2003 kenan. Rai ya yi halinsa, ya rasu, aka ba mulki, mulki ya koma gidan farko, gidan Usman Zaki da Maliki Bello Musa. Aka ba mulki ga Sarki Yahaya Habubakar, wato ya Tunufe kenan, dan Nakorji Habubakar, jikan Sarki Maliki, jikan Usman Zaki. Daga 2003 zuwa yau, shekara 20 kenan ya yi akan mulki. Ta takaitace tarihin masarautar Bidda kenan, tun lokacin da aka fara daga garin Raba zuwa Lade, sannan zuwa Bidda. To ko kafin ma su zo garin Bidda na nan ana addinin Musulunci, amma ba yanda ya kamata su yi ake yin ba. Shi na isa shi Malam Dindo ya ƙwace mulki daga hannunsu, ya daidaita sarauta kan Musulunci yanda ya kamata. To a taƙaice dai haka ne tarihin sarautar masarautar Bidda yake kenan.
To madalla, wakilin tarihin Nufe, wannan tarihi na masarautar Bidda lalle tana da tsawon gaske. Ban sani ba ko za ka ɗan yi mana tsokaci kaɗan daga cikin tarihin masarautar Nufen ma gaba ɗaya, domin su al'ummar da suke sauraron mu yanzu su ƙara fahimta, baya ga wannan masarauta da Bidda, ko kuma wasu daga cikin tarihin masarautar Nufen gaba ɗaya.
Wato masarautar kasan Nufawa, wato kasan Nufe kenan. To yana da ƙarfi, kuma akwai mamanci wanda ko lokacin da ba manta da su ba. Mulkin sa da suke yin, hakika ana yin sa dai irin inda mulki ya kamata, amma ba kan Musulunci ba. Abinda ya kawo kwacewan mulki daga hannun masarautar Nufe kenan, wanda Malam Dindo ya shugabanci. Tun lokacin da Bafilace suka ƙwace mulki, mulki ne wanda ake yin akan Musulunci, har ila yau akan Musulunci ne ake yin wannan mulki har lokacin da aka dawo Bidda. Masarautar Bidda, alhamdulillah, har zuwa yau cin gaba ne ake yi, bai je baya ba, har zuwa lokacin Etu Umar Sanda ya yi ƙoƙarinsa a wannan zamanin har.
Zamaninsa ya wuce, shi Etsu Nupe Yaya Abubakar Sefar ya gaji mulki, har ma cin gaba kasan Nufawa yake, kasan Nufe yake har ila yau. Shi an haife shi ne a 1952, har ma karatun firamare a nan ne a Bidda, har ma ya koma ya yi kwaleji a Kaduna da Kano. Daga gurin ne har ma haikin soja ya shiga rayinsa, ya koma da haikin soja har ma ya zama brigadier general kafin.